Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zazzafan rikici ya ɓarke a cikin ƙungiyar Izala, inda wasu jigajigan malaman Izala dangantaka ta yi matuƙar tsami a tsakaninsu, inda suke jifan junansu da kalmar munafunci, rashin ilimi, a koma makaranta da dai sauran munanan kalamai wanda suke jifan junansu a ciki. Idan ba a manta ba, a satin da ya gabata ne aka gudanar da babban zaɓen ƙasa a Najeriya, inda aka yi zaɓen shugaban ƙasa, inda kan malaman Izala ya rarrabu. To, ta sakamakon wannan babban zaɓe na ƙasa da aka yi, kawunansu ya rabu, wannan yana son wannan ɗan takarar, wannan yana son wannan ɗan takarar. Wannan shi ya ja su da ta kai ga suna munana wa junansu da kalmar munafunci, jahilci, a koma makaranta da dai sauransu, kai har da kalmar ma fita daga musulunci. Ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV mai albarka yanzu don jin yacca ɗaya daga cikin mabiya Izala ya fito ya nuna ɓacin ransa akan irin wannan munanan kalamu da wa'annan jigajigan malaman nasu suka samu tarwatsewa a junansu, wanda zai kai ga su ma mabiyan, tunda kowanne daga cikin malaman nan yana da magoya baya masu ɗimbin yawa, wanda wannan haka zai ya kai su ga magoya bayansu ma su ma sun fara sa'insa a tsakaninsu. Allah ya kyauta, a yi sauraro da kallo lafiya.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saƙon da nake so in isar ga mabiya 'yan Izala, mu dai ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ƙungiya ce da take da tsari, kuma ƙungiya ce da take da tarbiyya da jin bin maganan na gaba. Saƙon shine shugabanmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, akwai wasu kalmomi da ya ambata wa'anda mu wa'annan kalmomi a matsayinmu na mabiya, kuma kalmomin an taɓa wa'anda mu muke tare da shi, wato babanmu, malaminmu a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun. A kalma ta farko da shugaban majalisar malamai ta ƙasa Sheikh Sani Yahaya Jingir ya jefi Sheikh Yusuf Sambo da shi saboda saɓanin wani ra'ayi da suka samu, ya jefi Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da kalmar ya koma makaranta. Tambaya a nan, shin Sheikh Sani Yahaya Jingir da Sheikh Yusuf Sambo yake mataimakinka shekara da shekaru, dama ba yi da ilimi ka ɗauki shugabancin ka bashi? Wannan tambaya ce ga Sheikh Sani Yahaya Jingir. Mu kuma 'yan Izala, mu mun san cewa Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun malami ne mai ilimi kuma jajirtaccen mutum ne, kuma mun yarda da ingancin karatunsa. Wannan ita ne tambayar mu ta farko ga Sheikh Sani Yahaya Jingir. Tambaya ta biyu ga Sheikh Sani Yahaya Jingir, ka ce kana ma Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun tallan addinin Musulunci. Sheikh Sani Yahaya Jingir, kai shugaban majalisar malamai ne, kuma Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun duniya ta san cewa mataimakinka ne na ɗaya, kuma akwai sunan da ka sa mashi Wazir Sidiƙin. Wannan suna kuma ba a sa ma Wazir Sidiƙin, ba a sa ma wanda bai cancanta da shi ba. Shin Sheikh Sani Yahaya Jingir, ka cire Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun a musulunci ne? Shin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun tsawon shekara da shekaru da yake harkan addinin musulunci, shin a cikin kwana ɗaya biyu saboda wani bambancin ra'ayi tsakaninku, shin kai kaɗai a matsayinka na shugaban majalisar malamai ka zo a bainin jama'a ka cire Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun a musulunci ne? Mu mabiyansa ne kuma muna son mu sani. Wannan ita ne tambayar mu ta biyu ga Sheikh Sani Yahaya Jingir. Tambayar mu ta uku, ka ce mu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, kuma muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kare mana shi. Magana ta uku ga Sheikh Sani Yahaya Jingir, ita ma tambaya ce. Ka ce mataimaki na a da ba kamar yadda muke da shi yanzu ba. Shin Sheikh Sani Yahaya Jingir, ka cire Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ne a mataimakin shugaban majalisar malamai na haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ko menene?
Mu dai mun san Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun a da shine shugaban majalisar malamai na ɓangaren Kaduna. Sakamakon haɗuwa da aka yi da maganganu, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya haƙura da kujeransa, ya ce shi ba ma ya so, ya fi so ya zama floor member. Aka matsa sai ya ansa mataimaki, ya amsa, ya ce dan haɗu wannan dai a ci gaba. To muna son mu tambaye Sheikh Sani Yahaya Jingir, shin mu da muke tare da haɗuwan Izala, ba wai maganan ɓangaren Kaduna ko Jos ba, dan mu ba ta a zuciyarmu, mu muna magana ne akan haɗuwan da aka yi na Izala. Kuma mun san Sheikh Sani Yahaya kai ne shugaba, Sheikh Yusuf Sambo mataimaki, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir mataimaki na biyu. Shin Sheikh Sani Yahaya Jingir, ka cire Sheikh Yusuf Sambo ne a mataimakinka ko kuma menene? Mu dai mabiya ne, in ka cire shi sai mu sani cewa haɗuwan Izala ba ta ne ko akwai. In kuma Sheikh Yusuf Sambo na Rigacikun na nan a mataimakinka, to mu har yanzu muna nan akan tarban haɗuwan Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Sannan ina kira ga Sheikh Sani Yahaya Jingir, akwai wasu kalmomi da kake amfani da su idan ka zo wajen karatunka na wa'azi, kana ɗaukan zafi, kana yi da fushi, har jama'an Najeriya da ƙasar nan da Afirka suna fahimtar shugaban majalisar malamai na Izala yana da fushi, yana ɗaukan wasu malamai a zuciyar shi. Ba zan kira sunan malamin da Sheikh Sani Yahaya Jingir a matsayin shi na shugaba ya ambace shi da wasu kalmomi ba, amma zan faɗi kalmomin da Sheikh Sani ya yi amfani da su. Sheikh Sani Yahaya Jingir, shugabannin majalisoshin malamai na kowane jiha ƙarƙashin ka suke. Gaskiya mu ba mu ji daɗin kalman da ka jefa na ce ma wani shugaban majalisar malamai na jiha wai kana jifan shi da kalman cewa munafiki ne ba. A gaskiya Sheikh Sani Yahaya Jingir, wannan kalma da ka jefa ma ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar Izala da kake ce mai wai wani munafikin shugaban majalisar malamai, gaskiya wannan kalma ta yi tsauri, mu mabiya ba mu ji daɗi ba kuma ba ma goyon bayanta. A ƙarshe muna kira ga duk 'yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, ga haɗaɗɗiyar ƙungiyar Izala, don Allah, don girman Allah, duk wa'annan maganganun da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake yi, don Allah mutane su toshe kunnuwansu. Akwai wani bambancin ra'ayi da ya shiga tsakanin Sheikh Sani Yahaya Jingir da Sheikh Yusuf Sambo. Har kana jifan Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun wai kafi Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun san Atiku Abubakar. Ni dai a iya sanin da ne ma Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da kuma sanin da ne maka, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun ya fi ka kusa da Atiku fiye da kai. Kuma Atikun nan ya fi sanin Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun fiye da kai. Yanzu Malam Sani Yahaya Jingir, gashi akan Izala ko kan harkan siyasa ka zo kana jifan Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun da wa'ancan abubuwa da na ambata. Ka ce mai kana kiran shi ya koma makaranta. Wannan kalma ta mana zafi, amma muna roƙon ka kawo mana admission ɗin da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun zai koma makarantar da shi, domin in bai da ilimi ya zo gaban ka ko makarantar da kuke da shi Haya Islam a Jos, a kawo mana admission. In Allah ya so ya da zamu ba mu Sheikh Yusuf Sambo ya koma makaranta, mu ma duk mu bi shi, tunda karatun da ke mana bai ba. Saboda bambancin siyasa, kai Sheikh Sani Yahaya Jingir kana tare da Bola Ahmed Tinubu, a zo ai ƙuri'a, ka tara shugabannin Izala, ai voting, a samu mutum aƙalla 73. Allah ya saka ma Sheikh Dahiru Bauchi da alkhairi. Shi mabiyansa da suka zo suka ce mai, "Akaram kalla, mu gaskiya 'yan siyasun nan mun san duka naka ne, amma mu muna da ra'ayin Atiku Abubakar." Sheikh Dahiru Bauchi ya ce to shi gaskiya ba zai karkata inda mabiyan shi suka yi shi ya wani waje ba. Shi Sheikh Dahiru Bauchi ya ce yana tare da mabiyansa, inda mabiyansa suke nan zai yi. Amma abin mamaki, mu da muke ikirarin Ahlus Sunna, muna ta sunna, muna ta sunna, amma sai gashi an same mun yi abin da kuma bai dace ba, kuma aka samu abin a wajen shugaban majalisar malamai, mabiyanka su yi ƙuri'a a yi Atiku Abubakar su 73, ka zo filin taro. Na ɗaya, ka zo filin taron nan ranka a ɓaci. Na biyu, kalmomin da kake jefa ma wasu ranka a ɓaci. Na uku, ka zo ka faɗa abin da kai bai dace ka faɗi ba, ka ce kai za ka yi Muslim Muslim. To kai da ka ce za ka yi Muslim Muslim, Sheikh Sani Yahaya Jingir, shi mutumin nan da ka tsaida Muslim Muslim, shi fa a gidan shi ba Muslim Muslim ɗin. Shi daban ne, 'ya'yan shi daban, shi daban, matan shi daban. Kuma kai kana shugaban majalisar malamai, ka zo kana jifan malamai da wa'annan kalmomin saboda Tinubu. To aka kalla a ƙarshe ga ka ga Tinubun nan.
Muna addu'a dai ga Tinubu ya ci zaɓe. An murɗa zaɓe, an yi abin da aka yi. To Sheikh Sani Yahaya Jingir, har yanzu ba mu ji kalmanka akan abin da ya faru a zaɓe ka fito ka yi maganganun da ya kamata ba. In gaskiya aka yi, Sheikh Sani Yahaya Jingir, ka jefa mutane cikin duk abin da Allah ya jefa su ciki, Sheikh Sani ya fa kana ciki. In alheri aka samu a gwamnatin Bola Tinubu, to Sheikh Sani ya kana ciki. In masifa aka samu, Sheikh Sani ya fa ka sani kana ciki. A ƙarshe ina addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Mu kuma muna addu'a Allah ya ƙara ma Sheikh Yusuf Sambo lafiya, Allah ya ƙara ma Sheikh Yusuf Sambo lafiya da haƙuri da juriya. Kuma shugaban majalisar malamai ta ƙasa, muna ƙara maka addu'a da fatan alkhairi. Allah ya dinga ɗora harshenka akan inda ya kamata na gaskiya da kuma faɗin gaskiya da kuma faɗin abubuwan da ya kamata, ba cin mutuncin malamai na gefenka ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.